Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas labari da dumi-dumi, kuma kamar yadda aka faɗa, dukkanin fa mai rai mamaci ne. A yanzu yanzu mu bayan minti 30 muka samu cikakken gamsassan labari game da wato rasuwa ta Hassan Makeup. Wannan mutuwa tashi ta yi matuƙar baiwa mutane mamaki, duk da dai an ce mutuwa fa ba a mamaki da mutuwa, sannan kuma mutuwa a koda yaushe za ta iya zoma, kuma a koda yaushe, kuma a kowane lokaci. Mutuwa Hassan Makeup mutuwa ce wacce ta zo daidai da abin da yake rudani da yake gudana da abokinsa, abokin harkarsa, wato Idris Mai Wushirya. Wannan abu ne abin ishara guda biyu wanda ya faru a cikin wato Najeriya, wanda gaskiya ba za a manta da shi nan kusa ba, musamman ma game da jaruman TikTok. Na farko kun ga abin da ya faru da Idris Mai Wushirya game da aurensa, sannan kuma na biyu ga rasuwa ta Hassan Makeup. Tabbas lokacin da muka ga wani labari, muka ga ana yaɗa shi a social media, ba mu ɗauka ba, sannan kuma ba za mu yi amfani da shi ba, domin me? Wannan tasha ta mu ba ta yaɗa abu na rumors, wato abu na ƙarya. Sai da muka tabbatar da cewa mun yi shira, wato mun bin diddigi na wato 'yan uwansa, inda suka tabbatar mana da cewa tabbas fa wato Hassan Makeup Allah ya karɓi wato rayuwarsa a ɗakin hotel. Kar ku ji na ce ɗakin hotel ku ɗauka cewa a'a, wani guri ne na iskanci ko na makamanci haka. Mun san da cewa a Saudiya ana iskanci, ba kala abin da ba a yi a Saudiya. To amma me ina so ku sani cewa garanti wato a ɗakin hotel irin su. Amma abin da nake so ku yi confirm da shi a nan shine fa, na farko Hassan Makeup ba shi da dangi, ba shi da gida, ba shi da wato wani nashi a Saudiya. Da haka ba shi da inda zai zauna, dole ya ɗakin Saudiya. Kuma dukkanin wasu ma'aikatan haji da kuka sani da ma'aikatan umarawa, dukkanin wasu wanda kuka sani a ɗakin hotel suke wato a ƙasar Saudiya. Kowa idan ya je wato Saudiya sai dai ɗauka ya dai sauka a ɗakin hotel a ƙasar Saudiya. So abin tambaya na shine, Hassan Makeup fa, idan ba ku manta ba, na farko kowa san da cewa ƙaramin ɗan kasuwa ne, sannan kuma me wato jarumin TikTok ne, wanda kuma abin da yake samu bayan tattaunawa da abokansa da kuma ƴan uwansa sun tabbatar da cewa tabbas wato bayan harkar daudi da yake yi, ba shi da wata cikakkiyar harka wanda za ta kawo mishi kuɗin ma da har zai iya biya wa kansa wato umarawa, ya je umara kuma ya je ya tare a can karankatakaf, wato da gabaki ɗaya tare a can. Inda wasu da suka tabbatar da cewa akwai wani uban gidansa wanda shine ya biya mishi wannan kuɗin, wato shine ya ɗauki nauyinsa, wato har aka ya je can ƙasar Saudiya inda yake ta wato ibadarsa a can. Sai dai abubuwan tambaya fa daban-daban fa suna ta yawo fa game da wannan rasuwa tashi, musamman ma game da mutuwar tashi a ɗakin hotel, kuma inda aka tabbatar da cewa uban gidansa shine ya biya mishi wato. Amma me, mu wannan tasha ta mu ba ma yaɗa abu na rumors, da haka ba za mu ce suna aikata wani abu wanda bai dace ba. Abin da muka sani a nan shine Hassan Makeup kowa ya riga ya san da cewa dan Daudu ne, wanda kuma ya bayyana, kuma shi da kansa ya yarda da cewa ɗan Daudu ne, kuma shi da kansa ya tabbatar da cewa shi ɗan Daudu ne. So ƙaryar ba za mu yi muku ƙarya kan cewa Hassan Makeup ana neman shi ko kuma yana nema ba. Ma'ana ba za ku, na san dai kun fahimci abin da muke nufi, da haka ba za mu yi muku wannan ƙarya ba. Sai dai me, Hassan Makeup kamar yadda duniya ta riga ta sani ɗan Daudu ne, kuma sannan kuma dukkan wani wanda yake harka Daudu wanda zai iya fitowa social media ya bayyana cewa shi ɗan Daudu ne, wato a cikin kaso uku, kaso biyu ana neman su, wato su sun riga sun ɗauki kansu a matsayin su mata ne, wato ba maza ba. Ma'ana su tunda su mata ne, da haka su kamar akwai aure ma, wato wani namiji zai iya zuwa ya aure su, wanda mun ga irin hakan ba su ɗaya ba su biyu ba su uku ba, wato namiji ya auri namiji, wato wasu suna ganin cewa su wato mata ne ba maza ba ne. Irin wani abubuwa suna faruwa, amma muna da kyakkyawan zato cewa Hassan Makeup ba mu taɓa ganin wani ya bayyana cewa shi ya aure shi ko kuma wato zai aure wani ba. Ballatane mu ce za mu zo mu ce za mu yaɗa wani abu na rumors ko wani abu na ƙarya game da hakan ko wasu abubuwa makamanta hakan. Irin wannan abubuwan sun sha faruwa sosai a cikin Najeriya, ba ma iya Najeriya ba, ko kuma mu ce har ma makwabtan ƙasashe. So amma me, game da wannan rasuwa tashi, abin yayi matuƙar baiwa mutane mamaki, duba da yanayin halin da ake ciki da kuma irin rudani da ake ta fuskanta a yanzu a wannan lokacin, musamman ma game da yanayin yanda yayi tafiya, ko mu ce yanda ije ƙasa mai tsarki kuma abin ya faru da shi. Sai dai abin da mutane da ba su tabbata ba, ko mu ce abin da mutane da suke ta so su sani game da wato kamar rasuwar tashi, inda suke ta cewa shin a nan Saudiya za a yi jana'izar sa, wato a Saudiya za a binne shi, ko kuwa sai an dawo da shi wato ƙasarsa Nijar, a nan za a binne shi? To abin da ba a sani ba a nan shine fa, wato ƙasar Saudiya fa ta bayyana cewa ba za ta iya ɗaukar nauyinsa wato a binne shi a cikin ƙasar Saudiya ba. Da haka dole sai dai a dawo da shi wato Nijar, inda kuma me, na farko wato ba a Nijar.